Mijina ne ya sake ni da dare, bayan na koma gida da safe sai na aihu, ya ce min ya maida ni tun jiyan, kuma ba wanda ya faɗawa kafin na aihu. Ko hakan daidai ne? In dai bai gaya wa kowa ba, kome bai yi ba, dan ba za ka yi kome a zuciyarka ba. Yadda ka je ka auro ta da sanarwa, haka kome ma sai an yi shi da sanarwa. Aƙalla ka gaya mata, ko ka gaya waliyinta, ko ka kafa shaida ka mai da ita. So da haka tun da kin haihu biki samu labarin ya mai da ke ba, bai miki test ba, bai turo ɗan saƙo ba, bai rubuta wasiƙa ba, bai gaya wa kowa a duniya ba, to ta kaka za a gane ya mai da ke? Da zai sake ki ba sai da ya gaya miki ba. To haka nan in zai mai da ke sai ya gaya miki ko ya gaya waliyinki. So ba a samu shaida ba, yanzu kin gama idda. In yana son ki sai dai a sake sabon ɗaurin aure da sadaki da wali da komai, kuma sai kina so. Da ba shaida akan komin. Ina jin baya son ya kashe sabon sadaki ne. Yasa da ya ga ta haihu ya ce wa mai da ita, je ka mai da ita ina dawa a shaida, waye shaidar ka, wa ka gaya wa? A zuci ake mai da aure a karama kalla. Dole ka kafa wani shaida, ko kai mata test, a duba test din a ga date din ya faɗo kafin ta haihu, ko ka buga wa waliyinta ka gaya masa, ko ka gaya wa wani a duniya, amma baka gaya wa kowa ma, a zuciyarka kaɗai kake mai da aure. Da aka sai ya zo yanzu sai kina so, tunda kin haihu kin gama idda. Yanzu sabon aure inda akwai ragowar igiya, to sai ya sake sabon nema, ya sake sabuwar kwalliya, ya zo zance, yawa, ya yi lefe, yawa, ya gabatar da sadaki, kuma sai kina so ki buga sharaɗin da kike so. In ya amince a sake ɗaurin aure, in bai amince ba ya gaba wani yana so. Ko ya halatta na shafa wani mai don gemu ya fito min? Dan shekarun sun ja amma ba ni da gemu, kuma na son gemu. Wato gemun ka kenan na kwalliya ne. Ka bari Allah ya fito da shi. In Allah ya fito da shi ba, akwai shagiri, akwai mara gemun kwata-kwata, haka Allah ya halicce shi. Ka bar ka yadda Allah ya halicce ka. In Allah ya fito da shi da yawa ka bar shi, in ya fito da shi kaɗan ka bar shi, in ya fito da shi ɗan shagiri ka bar shi, in ma babu ka tsaya a haka, haka Allah yake son ganin ka. Amma ka je ka ƙirƙiro gemun kwalliya kawai don kai kwalliya, haka ya zama na cuwa-cuwa kenan, fashion ne. Gemun ya zama fashion kenan. Ka bari a karama kalla gemu ya fito da kansa sai ka bar shi, amma an bai fito ba, ba ka da buƙatar sai ka jawo shi da ƙarfin tsiya, ya zama na riya kenan. Honorable Aisha Jibir Dukku ta kawo waɗannan abubuwa ga marayu: shinkafa buhu 5, masara buhu 5, gero buhu 5, taliya katan 5, makaroni katan 5, shuga buhu 2, magi katan 2, man gyaɗa jarka 2, gishiri buhu 2. Wato ita dai Honorable Aisha Jibir Dukku ba abin da za mu ce mata sai dai mu mata addu'a. Ita ta gina mana masallacin Juma'a a cikin gidan marayun nan, kuma kullum tafsirin da ake sawa ana ita take ɗaukar nauyi. Sannan kuma saukan nan da za a yi na marayu ma sai da ta kawo gudunmawa, gashi kuma ta sake kawo gudunmawa. Da haka muna miki addu'a Hajiya Aisha Jibir Dukku, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya kuma ya ƙara miki imani da jajircewa akan wannan gudunmawa da kike bawa 'ya'yanki marayu. Allah ya sa yaran nan in suka girma su tuna da abin da aka yi musu, su ma su yi abin da ya kamata. Kowa ya yi farin ciki ran Juma'a da muka je muka tara cikin marayun nan har da wanda suka haddace Alkur'ani. Wani ma ya mun tesu ya kara makalla ina son mareniya guda ɗaya hafizan nan. Na ce ka zo wajen shugaba ya maka interview, in ka cancanta sai mu baka mana, in za ka riƙe mana ita da amana me zai sa ba za mu baka ba? Za ka zo wajen shugaba ya maka interview. Wanda ya mun test ɗin nan cewa yana son mareniyan nan da ya ci ta zabga karatun Qur'ani. Kaka ga mareniya ce ka ɗauka, ni ma babanta ne. Yauwa. Saboda haka tana da iyaye da yawa. Kaka ga kamar arha arha ce. Ka zo a yi maka interview, in ka cika sharaɗin mu sai mu baka ko? Ga shugaba nan Muhammad Lawan, ko ka samu Dr. Babayo Kulo ko Malam abin nan, ga sunan da yawa. 2000, Allah ya biya mana bukatunmu ni da mahaifina. To Allah ya biya muku bukatunku. Qur'ani daga Hajiya Hadiza Ibrahim, Allah ya ba da ladan ga mijinmu. A'a, masha Allah. Wato ta aiko da Qur'anai a karanta, ta ce kuma Allah ya ba mijinta ladan. Kaga an yi zaman soyayya. Kar makalla. In ka ji mace tana wa mijinta addu'a, to an yi zaman soyayya, an yi zaman ƙauna, an yi zaman alƙawari, an kyautata wa juna. Sannan ga wata 50,000 daga Alhaji Shahid a ba marayu da kuma ƙur'anai guda huɗu. 2,000, Allah ya biya mana bukatunmu. 1,000 daga wani bawan Allah, Allah ya biya masa bukatunsa. Sai akwai mai 200 da mai 100, ga su nan da yawa, Allah ya biya musu bukatunsu. Sai masu neman addu'o'i, neman zaman lafiya a ƙasar mu Najeriya, Allah ya ƙara wa Najeriya mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya kawo mana fitintunu na zahiri da baɗini. Neman aiki, kasuwa, aure, lafiya, jarabawa, duka Allah ya biya. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina abadan ma abqaitana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tha'rana ala man zalamana, wansurna ala man adana, wa la taj'al musibatana fi dinina, wa la taj'al ad-dunya akbar hammina wa la mablagha ilmina, wa la ila an-nar masirana. Allahumma aslih lana dinana allazi huwa ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khairin, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.